Aka harbi mutum ba ruwanmu, ina daga nan ba inda zan je. Kai. To.
Ba ma yi, wani fasu ba ma yi don uwarsa, ba ma yi.
Wani Allah.
Ba ma yi wallahi.
To fa lalle yau ake yin ta, domin a yau ne Muhammadu Buhari fa ya janyo wa kansa, kuma a yau ne Muhammadu Buhari ya kai ziyarar da bai so ya kai ba, kuma a yau ne Muhammadu Buhari ya kai ziyarar da ba zai taɓa mantawa da irin ta ba a faɗin jihar Kano, inda mutane da yawa sun yi kiyasin cewa tunda mai girma Muhammadu Buhari ya hau mulkinsa, tun daga kan mulkin soja har zuwa yanzu, bai fa taɓa fuskantar waƙiya ko bai taɓa ganin tashin hankali ko bai taɓa shiga wata masifa ba kamar yadda ya shiga a yanzu, inda wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki, inda wasu da yawa suka yi matuƙar jin takaicin cewa an jefi Buhari, inda wasu kuma da yawa suka yi farin ciki wajen ganin cewa an jefi mai girma Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasar Najeriya. Inda mafi yawancin wasu mutanen ma tun daga ƙasashen ƙetare inda suka dinga cewa tabbas Kanawa fa sun yi abin da suka burge su. Domin mutane da yawa sun yi mamakin cewa yadda Kanawa suka jefi Muhammadu Buhari, musamman ma inda suka ce tabbas tun da aka kafa jihar Kano, jihar Kano bata taɓa kaɗawa wani shugaba ƙuri'a da ta kaɗawa Muhammadu Buhari ba, inda shi kansa Muhammadu Buhari ya faɗi hakan. Inda kuma kafafen sada zumunta kuma kafafen yaɗa labarai da yawa su kansu sun faɗi hakan, inda suka ce Muhammadu Buhari a wannan lokacin ya yi matuƙar jin haushi kuma ya yi matuƙar takaici kuma inda yi matuƙar da na sanin shigowa Kano. Wasu da yawa sun yi mamakin cewa inda Muhammadu Buhari ya tsallake, inda wasu majefan da yawa inda suka ce tabbas sun so a ce wannan abin sun ma hallaka mai girma Muhammadu Buhari a ciki, sai dai su kansu sun ƙi yarda su bayyana kansa, ma'ana sun ƙi yarda su bayyana kansu. Wasu da yawa kuma sun yi matuƙar takaici, sun yi kuka da aikata wannan abu, inda wasu da yawa suka yi nadama, duk da dai su ma kansu ba su bayyana kansu ba. Ƙasashen ƙetare da yawa, musamman ma maƙwabta kamar irin Nijar, Libya, Ghana, Kamaru, Turkiya da dai sauransu, inda suka nuna alhininsu, baƙin cikinsu, wasu kuma suka nuna farin cikinsu, musamman ma dangane da wannan ta'annati ko mu ce wannan masifa da ta faɗo wa Najeriya ta canjin kuɗi, inda a yanzu fa ka sani cewa da kuɗinka he fa ka samu sa'a za ka ci kayanka. Domin me? Kana cikin yanayin da a yanzu da kuɗinka kuɗinka ba zai ciyu ba. Ma'ana a yanzu kana da kuɗi, an gama tattare, an gama kakkarɓe kuɗaɗen hannun mutane, inda aka yi musu barazana cewa za a canza sabon kuɗi, inda mutane suka dinga tattaro kuɗaɗensu complete, inda wasu ma suka dinga cutar mutanen ƙauye, inda suka dinga siyan ₦1,000 a matsayin 600, suka dinga siyan ₦500 a matsayin ₦300, inda wasu da yawa suka dinga tattaro wa'innan kuɗaɗe har suka kai su bankuna. Inda kuma sai gashi bayan talaka ya gama tattara kuɗaɗensa ya kai banki, sai gashi kuma sababbin kuɗaɗe ba su wata ba. Inda wasu da yawa suna cikin wani hali, suna cikin halin ƙaƙa na kayi, duk da dai an ƙara wa'adi na tsawon kwana 10 na canjin kuɗi, amma sai gashi ba sabon kuɗi kuma ba tsohon kuɗi. Mutane da yawa sun rasa inda wa'innan sababbin kuɗaɗen suka shiga. Mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki, inda suka ce to sabon kuɗin da aka bugu yana ina? Tunda yanzu idan ka je gindin ATM ma bayan ka share zama, ka sani cewa fa ba kuɗi za ka samu ba. Haka zalika in ka dawo cikin gari gurin mai POS, ka sani cewa ma fa nan ma fa ba kuɗin za ka samu ba. Ma'ana dai babu kuɗi a ƙasa. Ga kuɗinka amma kuɗin ba zai ci ba. Kanawa sun yi amfani da wannan dama ne inda Muhammadu Buhari ya kawo ziyara, su kuma suka yi amfani da wannan dama suka jejjefe shi, inda jifan ya baiwa mutane mamaki. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha domin.